Garuwa mai haƙuri yakan cin ribar rayuwa. Ka riƙe gaskiya, Allah zai yi magarkuwa.
A ba wata matsala oga, ba wata matsala oga, ni ka daina kira min matsala. Tun da nake aiki da kai, tun da nake aiki da kai, ka taɓa jin wata matsala ta faru? Ko wanda ya damu da kai ya taɓa cewa mun samu, na taɓa samun wata matsala ta wani ɓangaren?
Idan kuka ajiye hanyar da za a samu matsala, to za a kama ni, za a kama ku. Amma a ƙarshe ni zan fita domin na fi ku ƙarfin faɗa a ji, na fi ku kuɗi.
Yes, na san kana da kuɗi oga, amma mu muka tara ma kuɗin ko?
Ku kuma za ku kasance a ciki na har abada. Maybe ma inda ajali kun tafi kenan.
Dakata malam, habawa, dakata. Ni in ina aiki ba a yi min kirarin mutuwa. Ba a yi min ikirarin mutuwa ni. Ni da mutuwa ta yi nan na yi nan ba yanzu ba, sai dai in ɗauki rai.
Ba wannan nake son ji ba, ni dai kawai abin da na gaya ma shi zaka lura da shi. Baka da matsala in dai magana ce ta wannan. Shikenan, zan koma. To, na gode. Fatan alkhairi.
Mai haƙuri yakan cin ribar rayuwa. Ka riƙe gaskiya, Allah zai yi magarkuwa.
Manchester ta ci madar biyar. Kai, ina da sakar wallahi. Sakar wallahi, cin nan bai ciwu ba. Manchester ta ci madar biyar.
Ya Abdul.
Ha, barka zuwa. Eh wallahi ne, bismillah. Lafiya lau wallahi. Ya zama bismillah, kar ka da. Yawwa. Lafiya?
Lafiya lau wallahi.
Bismillah, matso matso.
Wallahi na je gidan ne, na ga na je gidan na kuma gani a lafiya ne sai.
Eh, gidanmu lafiya lau wallahi. Lafiya? Ka je gidanmu?
Wallahi na je ne na ga kwana biyu. Ana ganin.
Allah sarki.
Eh, okay. Shi sa nake.
Mami ta je ta yi tafiya wallahi. Ta je Dubai. Tafiyar ba zata mahaifin mai tura ta makaranta saboda akwai abubuwan da ke faruwa ne. To shine tura ta makaranta Dubai.
Ke tafiya ta yayi ya zo ne haka kusa.
Eh mana. Kuma lafiya kake neman ta haka?
Eh, lafiya ne wallahi. Ba komai wallahi, ka san saboda shakuwa ta makaranta, ka san
Eh, gaskiya na yadda akwai shakuwa ta makaranta. Wallahi. Ka san ita daman shakuwa ta makaranta in ta yi ƙarfi ta yi nisa, abun yana iya zama soyayya.
Kai.
To Ubangiji Allah sa dai a tsarin ayi da abun nan. Mu ƙarasa can mota ko?
Yar garuwa, yar garuwa, yar garuwa. Mai haƙuri yakan cin ribar rayuwa. Ka riƙe gaskiya, Allah zai yi magarkuwa.
Ina za ku je haka? Lafiya lau, ya gida? Lafiya lau. Ina za ku je haka?
Wallahi wajen ka aka turo mu dama, kuma mun zo mun ga kana shirin fita.
Eh, gaskiya ne. To sai dai kuma yanzu na tashi daga aiki. Wallahi.
Turo ma kai wajen ka za ka yi mana sani. Wallahi shi ne matsala, kuma mun zo a hanya aka ɗan samu wata matsala tun ɗazu ma muka so mun zo mun same ka ka tashi, dama an faɗa ma lokacin da kake tashi. Kuma yanzu gashi an samu matsala, shi ne muka ɗan zo. Allah taimaka za a yi mana sani.
Ok, sanin za a yi?
An gode. To yanzu bari za mu shiga wajen manaja.
Ok, to ba matsala.
Mun gode.
To.
Garin nan fa ya haɗa zafi wallahi.
Kai.
A Alhajin Allah.
Ya aka yi baka je ka wanke motar nan ba?
Alhajin Allah, ka tafi da mukullin ne shi sa wallahi.
Wannan wace irin magana banza ce ka ce mukulli na tafi da shi? Baka shiga gida kai ma ajiye mun magana ta baka ki.
To A ya kuda Alhajin Allah. Ba nake ba za ka Shikenan, an gama Alhajin Allah.
Je ka karɓi kiɗin wajen Bashir ka je ka wanke.
Girman ka. Saboda Allah, saboda rashin kunya, wai yarinya wata dubi tsaban ido na wani za ta ce wai na wanke mata mota saboda ta ga ina wanke wa dan Alhaji mota.
Muhammad, ya na ga kana ta faɗa kai kaɗai.
Ba dole yi faɗa ba wannan yarinya kai, saboda ta ga ina wanke wa dan Alhaji mota, wai ita ma in wanke mata mota.
To ai ni ma maganan da nake yi maka kenan, in ce ya na ga baka wanke mata motan ta ba.
A lallai ke ma kin goyi bayan na wanke mata mota kenan, saboda kin ga ina wanke wa dan Alhaji mota. To wallahi ba zai yi ba. Ki zo kin ga mun wasu maganganu, kin gani kin ma wata mun rai ma wallahi. Ba shiran ma na fasa da ke ba za a yi ba, sai an jima.
To Allah ya kyauta daga magana.
Ka san Allah idan kana ƙoƙari za ka bata ne sai na bata mari.
A wani na rantsa da girman Allah. Na rantsa da girman Allah.
Oh,
Baba. Baba.
Ya. Ka san Allah idan kai wasa a wannan harkar sai na baka mamaki.
Wallahi baba.
Na gaya maka.
Kaga.
Wallahi na gaya ma wanda ina ganin girman ka baba.
Ka sauke girman.
Sai na cike kanka nan baba.
Ka sauke girman. Na gaya maka sauke girman.
Wallahi zan cike kanka.
Eh, sauke girman.
Ba wani abu.
Wai ni kake ganin girma ni? Ni kake ganin girma?
Na ga girman ka.
Wallahi sai na nuna maka ni ba ƙaramin mutum ba ne.
Na gaya ma.
Eh.
Ka ci daraja yana.
Eh.
Amma da yana ciki kanka nan.
To yayan kan banza, ni a wannan harkar ta garuwa ni ubanka ne wallahi.
Yana? Yana ne banza?
Ni dan waye? Waye yayanka?
In fa.
Yaro.
Oh.
Da na nuna maka ni ba aikin ƙwaya nake ba, aiki nake na ilimi.
Baba, ina gaya ma.
Idan na ƙara zuwa zan bi layin ruwa a nan ka ƙare min tsawa irin ta yan ƙwaya sai ne maka haɗai Sai ni a kuto.
Ba inda ban je na iska. Kana gani na kasa. Ba ina gaya ma ba.
Ai ta ƙwaya haka take mai da mutum haka.
An gaya ma ni na shan ƙwaya ne?
Dan ƙwaya ne kai wallahi.
Ni ba dan ƙwaya Shikenan.
Kai dan ƙwaya ne wallahi. Ba irin ƙwaya da baka haifa a duniya.
Zan gaya wa yaya.
Kuma ya ci uwa ta yayan naka uwa ta wallahi kare min rahin kunya.
Zan gaya wa yaya. Zan take kanka.
Ni zaka take kaina?
Duk ranar da muka haɗa kwana.
Yaro yaro ne a harkar ruwa baka san waye ni ba. To ni a harkar ruwan nan da kake gani.
A yanzu Shi yayan bai gaya ma ba.
mu muka kirkiri ga ruwa a garin.
Gini nake.
Ya ce dan iska ne kai, duk garin nan ba da bai san dan ƙwaya ne kai. A garin nan.
Gini nake.
Ni za ka lalata? Aikin wafi aikin banza, yayan naka me aje shi ma ba gidan haya ke.
A ka daina taɓa yana.
An taɓa shi.
Ka daina taɓa yana. Baba. Ka daina.
Kai ni fa da rai na ɓace maki, akwai yaro Abdul da ya ɓata rai a can. Ya da ya ɓata rai mun yi kiliya gidan da nake kai ruwa ya kai. Ba dan haka ba da na nuna maka cewa rai na ɓace.
To wallahi baba na gaya ma. Wallahi na Yayan zai dawo.
zan nuna maka. Ai yaro ne ya ja ruwa.
Yayan zai dawo.
Gaɗa.
Shikenan. Za mu haɗu ba wani. Yayana. Yayana. Bari yayan ya dawo.
Yakan cin ribar rayuwa. Ka riƙe gaskiya Allah zai yi magarkuwa.
Ha ke ƙawata, ni dai ban tambaye ki ba ya aka kare da wannan exam ɗin nan.
Exam ai ni dama already dad ne ya siyo min laptop ɗin nan. Na riga na mara karatun cin kaca ne mara wallahi.
Ke
ba magana.
Lalle kuwa.
Mu tafi da
gaskiya ne ha. Ga su Zainab.
Manya manya mata ya ake ciki.
Aisha.
Hai Aisha.
Ya garin? Lafiya kalau wai a cikin wannan da Allah kuka ɗauko hanya kun zo.
Bari ko in dai ba a sukul aka haɗu ba. Shiru ake jin ku. Shiru ba labari.
Ke ba za ki gane kin gani ma Allah me yasa za ki same mu kin ga gashi nan ruwa ake dalla. Kira mana direban ki mana ya ka miki motar mana tun yaushe kai wanki motar nan.
Wai ina zuwa ne haka mu ga mu mun zo kuma kuna zuwa za mu.
Hello?
Za mu je.
A je a
Albishirin ki.
Wai ka shiga ina ne daga wanke mota sai ka nemi wuri ka zauna
ne ai sai a tafi.
Dan Allah ka yi haƙuri ka ƙaraso da wuri ƙawaye na duk muna bakin ƙofa muna jira dan Allah.
Wai ƙawata, exam fa ta kusa.
Wallahi ina nan ina tunani, ina nan ina nazari.
Ni gashi abin haushi, laptop ɗina ta samu matsala. Gashi ana dab da exam, gashi daddy na ya tafi. Bai dawo ba, na rasa ma ya zan yi, ba halin man same shi. Ga mumsi ke ma kin sai da take ta ce maka ba kuɗi, in ba daddy ba ne zai sike maka dubu nan ba labari.
Gaskiya ne, kina ruwa.
Ke da kika san ina ruwa, mungun ruwa ma.
To ki je ki kai a duba miki mana me yake damun ta.
Ai ni na fi son kawai a saya min sabuwa.
Ke ma dai kin zo da rashin gaskiya. Amma dai za a iya siya miki. Tun da baya nan har dai ana iya gyarawa kafin lokacin yayi. Tun da saura kwana nawa ne, ki je ki kai a duba miki me matsalar.
Ai to wai ni tambaye ki mana, idan exam fa ta zo, karatu zaka na yi, ya kamata ina buƙatar wasu kuɗin da zan amfani da su, shi yasa na lalata da laptop ɗin ma da gangan ne.
Awo dama daga ne jan gaskiya ke ma dai.
Ina cewa zan fara exam na san za a siya min.
Gaskiya ne.
Amma dai gobe Allah ya da zan sa dole dole a kira shi ya magana laptop, kuɗi kawai nake buƙata wallahi ƙawata, 500,000 kawai nake buƙata yanzu hakan nan.
Haka ne. To Allah ya ba da sa'a, sai a ci gaba da lallaɓa su don kin san ba wani abu ba ne za a gani.
Ni dai ki taya ni da addu'a, ina faɗa ya bani.
Za a bari. Kar ki damu, insha Allah za a bari.
Ai da ke za mu kashe. So nake mu je mu siya wasu latest kayayyaki wanda in muka shigo exam hall ɗin nan ba sai malami ya zo yana sai a kanmu yana kallon mu. Kawai yana zuwa sai ya ce sannun ku ya wuce, ke ma kin gane ai.
A'a. Gaskiya ne. Shi kenan. Hakan ma yayi, Allah ya ba da sa'a.
Mu je mu ɗan zagaya mu.
Ni yanzu abin da nake tunani ma wannan calculus ɗin. Gaskiya yana dan caza min kai kwana biyun nan. Bacci nake kasa yi ma ni. Amma insha Allah.
Ai abu ɗaya zaki yi, kawai ki kama formula. Kina kama formula in dai duk wani calculation dai kin kama formula to ai kin zo gidan sauƙi. Ni ba na shan wahala, kawai da kama formula in na zo kawai na sa abin da zai faru.
Gaskiya ni kam. Haka ne kuma, amma wallahi ina tunani, amma dai insha Allah za a buge ta in Allah ya yarda.
To ai shi kenan. Wai taka muke yanzu ma za a yi.
Yar garuwa, yar garuwa, yar garuwa. Mai haƙuri yakan ci ribar rayuwa.
Amin wa alaikum salam. Yawwa ƙanwata. Yan lele a gida. Sannan da aka yi.
Eh to dama mun yi wasu baƙi ne daga Katsina.
Eh.
To suna so mu haɗa hannun jari da mu.
Okay.
Shine ban dai musu signing ba dai na zo in fara yin shawara da kai, ya ka gani?
Eh, gaskiya abin da yake faruwa kin kyauta da baki signing ba, kin san yanzu lokacin nan na yanzu ba ta gari sun yi yawa. Ya kamata in gan su. Amma sun koma ko suna nan cikin garin Kano?
A suna nan suna jira.
So ba matsala, gobe ki tura min su babban ma'aikata sai mu dan tattauna da su ko? Ba matsala. Tafi da fayil ɗin nan, daman na kamar ciki zaki shiga. Tafi da shi. Assalamu alaikum. Alhaji Yusuf, ka san mahaifinmu baya nan. Ya kamata a ce komai ka riƙa yin sa a sannu. Mahaifinmu baya nan. Kwangilolin nan na zamanin nan na yanzu ka san abun sai abun nan. To ka yi haƙuri, ko muke ne idan ya dawo zan ma abun nan. Amin wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Barkan ku da zuwa.
Alai Abdul, barka dai.
Yawwa ya ibada.
Lafiya kalau.
Barka dai.
Sai dai ban gane ku ba.
Eh, ba za ka gane mu ba ai. Mu baki ne.
Ok.
Daga Katsina muke.
Ok, baƙi ne daga Katsina?
Wallahi mun zo mun ji labarin kamfanin ku ne.
Ok, ko ku ne sakatariya ta ce mun za ku zo?
Kwarai da gaske.
Allah sarki.
Wallahi.
So, ta ce min kuna neman haɗa hannun jari da mu kenan.
Eh, ni dai da farko sunana Alhaji Rabi'u Sada. Mutumin Katsina ne.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Eto, ni dai sunana Malam Umar. To, gani da yanayin yadda kamfanin ku yake tafiya a duniya, kuma duniya ta san shi komai naku yana tafiya mai inganci, to ya zagaya inda ba a tunani. To shine kuma sai muka haɗa muka zauna muka tattauna a cikin kamfaninmu tare da ɗan abu wannan ɗina mai gidana. To muka ga ya kamata mu zo mu isar da issue domin haɗa kai da kai na kasuwanci.
Hannun jari.
Yawwa.
So abin da yake faruwa, mahaifina baya nan.
Baya nan?
Baya nan. Kuma sai dai ku yi haƙuri, in ya dawo sai a sanya za a yi.
To amma Ale Abdul, nake tunanin yadda kake manajan kamfanin mahaifinka, kuma muna da tabbacin cewa ya yarda da kai sosai 100%.
Ƙwarai.
Ina tunanin ko da bai da labari, za ka iya sa mana hannu a takardun nan namu domin mu samu haɗin kan.
Eh, wani hanzari ba gudu ba. Ka san ita rayuwa an ce me na gaba baya da gabata. Dole ne in dai kana da na sama da kai a sabga, kowace irin sabga ta rayuwa, ka riƙa neman izini a wajensa.
Gaskiya.
Duk da dai alhamdulillah duk hukuncin da na yanke yayanku, ina son mahaifin nawa ya sani.
To kamar yadda za mu saurare ka?
A kar ka damu, gobe kamar ƙarfe 2 in Allah ya yarda.
Ok, yanzu bari za mu sai gobe zuwa ƙarfe 2.
Yawwa, in Allah ya yarda, sai gobe nan da ƙarfe 2.
To shikenan, amma mu ya kamata a duba mu.
Da ka san baki ne a gari.
Tun daga Katsina fa.
Eh, gaskiya ne, amma a wani otal kuka sauka?
A nan.
Hotel nan Tahir.
Eh, Tahir babban otal ne. Kar ku damu, ku kwantar da hankalin Kano da Katsina ai gida ne. In Allah ya da gobe zan muku signing.
To yanzu kuma ka ji abin da ya ce. Mun so a ce a yi abin nan yau yau ba, ko ba haka ba?
Wallahi ni ma na yi tunanin haka. To amma ka sani, ba komai, tashi mu je kawai.
Oke, magana kuke?
A Muna ɗan tattaunawa ne.
A, ba wani.
To shikenan, ba da mu.
Saduwa da kai.
Ok, to shikenan, sai an jima.
Anya mutanen nan, jikina yana bani akwai wasu abubuwa.
Ku yi subscribe, sa'annan ku danna ƙararrawa, ku yi liking, ku yi comment, sa'annan ku yi sharing.